Ku zo mu ƙaru da juna. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu. Har ila yau ga muna a cikin shirinmu na Ku zo mu ƙaru da juna. Yau ma ga munan tare da Ustaz Ahmadu Sa'idu. Insha Allahu shi zai amsa mana tambayoyin da yau za a yi in Allah yadda.
Ku zo mu ƙaru da juna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Ahmadu, yau kuma mun zo da tambayoyi ne akan ahalin Annabi manzon Allah muke so ka amsa mana insha Allah. To Annabi manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
sallallahu
Menene sunan Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam, Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. To menene sunan mahaifin Annabi?
Abdullahi.
Gaskiya ne. To sunan mahaifiyar Annabi kuma fa?
Amina.
Wannan gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ‘ya'ya. ‘Ya'yansa guda nawa ne?
‘Ya'yansa guda bakwai ne.
‘Ya'yansa bakwai ne, haka ne. Akwai mata, akwai maza. Maza nawa ne daga cikinsu, sannan kuma mata guda nawa ne a ciki?
Maza guda uku, mata guda huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam. To ko za ka iya faɗa mana sunayen matan da kuma sunayen mazan?
Maza na farko akwai Alkasim, akwai Abdullah, akwai Ibrahim. Mata akwai Fatima, Ruqayya, Zainab, Umu Kulsum.
Wannan gaskiya ne. To har yanzu dai muna nan akan tambayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata. Matansa guda nawa ne?
Matansa guda 11 ne.
Gaskiya ne. To daga cikin matan Annabi akwai wacce Allah ya mata arziki mai yawa, sannan kuma addinin Musulunci ya karu da arzikin nata sosai, sannan kuma ta auri Annabi ne saboda tsantsar rikon amanansa. Bugu da ƙari, Allah subhanahu wata'ala tun daga sama Allah ya aiko mata gaisuwa gare ta. Wannan wace mata ce daga cikin matan Annabi?
Khadijatu bintu Khuwailid.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani ƙasa aka haife shi?
A Makka.
Ranar yaushe?
Litinin.
To a wani ƙasa ya koma zuwa ga Allah?
A Madina.
A ranar yaushe?
Ranar Litinin.
Shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a duniya kafin ya koma zuwa ga Allah?
Shekara 63.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu kallo da sauraronmu, har ila yanzu muna nan a cikin shirinmu na Ku zo mu karu da juna. Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana. Ku ci gaba da yi wa Annabi salati domin kowa albarkacin shi yake ci. To Malam Amadu,
Zo mu ƙaru da
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai. Daga cikin sahabban nasa akwai wasu da ake kiransu Khulafa'u Rashidun. Wahannan sahabban su nawa ne?
Su huɗu ne.
Gaskiya ne. Ko za ka iya faɗa mana sunayensu?
Abubakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Aliyu ibn Abi Talib.
Wannan gaskiya ne. Allah ya ƙara Annabi daraja.
Zo mu ƙaru da juna.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraronmu, har ila yanzu ga muna a cikin shirinmu na Ku zo mu ƙaru da juna. Ustaz Ahmadu Sa'idu ya amsa dukan wannan tambayoyi na iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara Annabi daraja. Kada dai ku manta, ku zo mu ƙaru da juna. Insha Allahu muna nan muna kakkawo muku shiri insha Allahu na Islamic yadda za mu ƙaru da junanmu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa wannan shiri su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. To Malam Ustaz Sa'idu, mun gode sosai ba. Allah ya saka da alkhairi.
Ku zo mu ƙaru da juna. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a kan addinin Musulunci. Kan addinin Musulunci. Ku zo mu ƙaru da juna. Ku.
Zo mu ƙaru da juna.